Alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin.
Nafisa, na san ki ke ya ce mai haƙuri, a ci gaba da haƙuri. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya ma yarsa Fatimatu Zahra lokacin da ya aurar da ita ga Ali bin Abi Talib. Ya mata nasiha mai sosa zuciya. Saboda ni ma bani da abin da zan ce da ke face irin wannan nasiha da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi wa yarsa Fatimatu Zahra. Kuna kallon da irin zaman da muke yi da mahaifiyarku, ko ba haka ba? Tun da nake da baiwa Allah nan ba taɓa cewa ita ce min a'a ba, shi sa nake jin daɗin zama da ita. To ke ma ki kasance mai tarbiyya, ki kasance mai bin mijinki sau da ƙafa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambayi Fatimatu Zahra ya ce wane ne ni a gunki? Ta ce kai mahaifina ne. Ya ce to wane ne ni ga ubangijin da muke ɗora goshinmu a ƙasa dan shi? Ta ce kai manzansa ne. Ya ce to ki bi mijinki sau da ƙafa, ki kasance mai farin ciki a yayin da wani abun farin ciki ya samu mijinki, ki kasance mai baƙin ciki da damuwa a yayin da wani abu na baƙin ciki da damuwa ya samu mijinki. Allah miki albarka. Ba ni da wani abu da zan ce da ke da ya wuce haka, kin ji? Sai dai ban sani ba ko mahaifi tana da wani abu za ta ƙara.
Ai dai abin da zan ce ka riga ka faɗa. Sai dai in ce ta ƙara da haƙuri. Haƙurin nan dai shi ne. Ba abin da ya wuce haƙuri.
Gaskiya.
Allah ya albarka kuma Allah ba da zama lafiya.
To Allah ya albarka.
Amin amin.
Yanzu ki je ki kai ta zuwa ga abin nan.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Kaga amare.
Amarya ba kya laifi ko kin ga yan masu gida. Kai mutum, kai mutum, ka ga baki ha abin nan.
Kaga daga ganin fuskar su gaba ɗaya suna cikin annashuwa.
Ai amarya kenan.
Ai kuma na laifi, tuntuni ya kamata ku zo, sai yanzu za ku zo, to kun yi laifi gaskiya, ku koma.
To, oh amarya tuba muke yi. Kin san sabgogin biki da abokan ango duka dai sai an gafarce mu ne. Hidindimin da yawa.
Amma dai kun san duk hidimanku, hidiman amarya shine gaba. Kawai dai yanzu dai ku amsa laifinku, kuma don haka sai kun biya.
Haba ruwa, ai ba kai ganan ba. In dai dan wannan ne, ba da account number sai a samu.
Ni yanzu ka gane ni duk wannan, dan Allah a dakata da wannan muhawarar. Ni kun san abin da ya kama Allah ne kun san mutum yana jiran wannan rana.
Ya
Ai duk gaggawan unguwar zoma a bari a haihu.
To, amma ko ba yi ba za ki zaro shi.
Na gode. Kai. Ai Allah yanzu ku je da su sai ku sallame su ko da a korido ne, don Allah.
Koran ba kake?
Ba koran ku nake yi ba.
Banda abinki ko ba a yi ba ita ngozoma a za ta iya janyo jaririnta.
Haka ne aure.
Wannan magana haka take. Yanzu ka san me za a yi? Lokaci na ja.
Gaskiya ne.
Kuma ku tashi mu tafi mu bar ango da
Ku sallame su a waje.
A'a, koran mu kake yi?
A'a, ku sallame su a waje.
Koran mu kake?
A'a.
Zauna a kira su.
ku jira.
Me yasa za mu tafi?
Abokina.
Ka bari mu tafi.
Taso mu je.
Aboki, to yanzu ya za kenan?
Mutumin da ke koran
Ka gane ne? Yan matan nan ku je da su ko a korido ku sallame su.
Ba abokina ka ga abin da
Wannan ya
Ku je dan girman Allah, ku je, ku je dan Allah. Amarya yaya? Amar su ya ake ciki? Yaya? Ki dan ko da dan murmushi na amarya. To shi kenan, bari shiga da ɗauko wani ɗan plate saboda in zo in ɗan ina zuwa, ina zuwa. Yawwa! Madalla. Yawwa ne.
Me yake faruwa ne?
Kawai dai ka maida ni da ƙanshi ne ma ba na son sa.
Shi kenan. Ya to shi madarar ba. To ruwan ba. Wanda yake faruwa ne don girman Allah? Eh? Ya ake ciki? Me matsala?
San yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba. Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali. Wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba. Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙalin.
Musa, ina kuma zuwa da sassafen nan haka?
Wallahi mami, zan je ofis ne, ina da ɗan wani aiki da nake so da ɗan wannan ne.
Ka ji mutum da aka kawo mu amarya jiwo shi zai fita ya bata kuma.
Yawa a Hafsat, da Allah Nafisa ba ta ɗan jin daɗi da Allah. Da Allah ko za ku je asibiti sai a ɗan duba ta, idan ni kin ga ina sauri zan je ofis.
To shikenan, da yake yanzu za mu karya, idan mu karya sai in kai ta.
Shikenan, ba damuwa. Sai na dawo momi.
Sai ka dawo na. Daddy, ku tashi mu karya sai in abin nan ko?
Sai yau ina da manyan baƙi.
Ai ko ga mana wallahi babu kiran waya.
To, sannun ku da zuwa. Bari a samo muku abin sha ko?
A'a, haba haba doctor, haba. Wallahi ba komai. Dama amaryar yayan Musa ne na kawo ta domin ka duba ta, ba ta jin daɗin jikinta ne.
To, lallai Musa ya ga yawan mutunci. A ce tsakanina da Musa a ce zai aure ba tare da ya sanar da ni ba.
Haba dakta, ya haƙuri, ai mai uzuri, ka san abubuwan ne duk sai a hankali wallahi.
To duk da abubuwa sun mai yawa, ai ni kamar dan uwa yake a guri na tun ba muke tare da shi ba, ya kamata yanzu ya aure ya sanar da ni ai.
A ya haƙuri, a yafe ma yayana.
Sannan amarya.
Ya wasan.
An wuni lafiya?
Lafiya ƙalau, ya aiki?
Lafiya ƙalau. Me ke damun ki ne?
Kawai ɗan zazzaɓi ne haka, ko kuma in na ji warin abu sai in ji zuciya na ya tashi. Sai na yi amai sannan nake ɗan samu in ji daɗi.
Subhanallah. Kuma to amma amarya ba kya son jin kamshin abu ko wari ne sai ke amai ko yaya?
Eh.
To, excuse me, ina ɗan zuwa ko?
Baby, ka san menene?
A'a.
Wallahi na ji daɗi yau da ka ware lokaci guda. Ni kaɗai ka ware min ka zo ka zauna tare da ni. Na ji daɗi fa.
To an ban ware miki ba, zan ware ba?
Ai shi ne ni ba na so kullum ka ce busy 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 busy, yadda ka san busy ɗin nan akan ka ta ƙare. Kullum kullum ni yau gaskiya na ji daɗi. Farin ciki dama ba za zai taɓa misaltuwa
To ya To ya za a yanayin karatun ne kin san na samu carry over wancan semester, shi yasa wannan karan ban so in samu matsala. Kin san abubuwan sai a hankali.
Sai ya kamata Kai, baby, wai waye ne yake so ya dame mu a daidai wannan lokacin?
Kash, gaskiya bani expecting ɗin kowa, ina tunanin mai ɗiban ruwa ne. Ina zuwa, bari in je in ce mai kawai ya je an jima ya dawo gaskiya.
Dan Allah duba mu gani. Mutum na zaman zaman shi da an zo an ga an takura mai. Dan lokacin da mutum ma ya samu ba za a bari mutum ya ci lokacin shi ba sai an matsa mai.
Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba, wani alƙalin bai san ƙarshen
Yawwa, assalamu alaikum.
A'a, sannu ku da dawowa. Yawwa.
Hafsa, ni ba zan ba kalli amarya ba, don kunya kunya nake ji. To Na mata gwaje-gwaje, ga sakamakon gwajin da aka samu. Alhamdulillah, Musa ya zama baban jiniyo.
Eh?
A'a. Ai da gaske ne mana, ba a wasa da irin wannan magana ai.
Wala ba komai. Mun gode sosai duk.
Congratulations, amarya. Amarya, akwai shawarwarin da zan baki. Kina samun hutu akai-akai, ki daina aikin wahala. Yawwa, sannan a 'yan kwanakin nan zan so ki dinga zuwa awo akai-akai, sannan da Allah duk wani abu mai nauyi da zai sa kina yawaita maybe ɗaukan shi ko kuma mu'amala da shi, ya kamata ki kiyaye wannan. Sannan zan so kina zuwa gwaji akai-akai saboda yana da matuƙar muhimmanci a wajen mace mai ciki.
Insha Allah.
Ga sakamakon gwajin.
To yayi, mun gode ko? Mun gode sosai. Za mu iya tafiya. Mun gode.
To sai an jima.
To, babu damuwa. Na gode ko?
Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba.
Biri ya kama da mutum. Dama wata ka kashe satin ɗazu kake min walawala da hankali, kake min yawo da hankali akan wannan banzan.
Eh, budurwa ta ce. Kuma tare muke da ita, sai me faru?
So nake ta fita a nan ɗaki tunda ba da kuɗin ubanta aka haɗa aka kama hayan ɗakin ba.
To sai dai ke ki fita daga cikin ɗakin tunda ke ma ba ɗakin ubanki ba ne ko? Ai ɗaki na ne kuma budurwa ta ce.
Baby, ka ƙyale ta. Ni ce daidai da ita. Ba kai baka tsaya kana cece ku ce da wannan kucakar yarinyar ba.
Ita ke ce banziya ku caka maka. Ni kamara akan wannan banziyar yarinya?
Na rantse da Allah in kika sake gaya mata magana banza, wallahi tallahi sai na tattaka ki. Za ki fita daga nan ko sai na tattaka ki ba?
Ku ji wani alƙali, wani
Kai kuma na dawo kanka. Ashe kai maƙaryaci ne, mayaudari ne kai? Dama busy busy inda kake faɗa min kullum, dama mata kake tarawa kake in na kira ka ce min busy.
Na'ima, ki fahimce ni, kin san ke nake so, ke nake ƙauna, ba ki ga abin da ne mata ba ne a gaban ki. Ya kamata ki fahimce ni, ita fa ƙawata ce kawai ta makaranta wannan.
Ba wani dakata min. Kawai ka yaudare ni, ka cuce ni, kuma wallahi bari ka ji in gaya maka, ka ƙara nema na, ka ƙara kira na ko a waya, kuma ba ni ba kai, na gaya maka.
Kina ji Na'ima ya
Matsa ka bani waje.
Na'ima, tsaya ki ji mana.
Bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san
Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam. Ah,
Malam Musa.
Ya aka yi ne?
Haba, haba Malam Musa. Jiya kuma na ga daga yin aurenka a cewa ka fito ofis kuma, Malam Musa.
Kai ma ka sani in ba abu mai muhimmanci ba, kai ma ka sani ai ba zan fito ba tsakani da Allah.
To ai ni ina tunanin ko da gobe za ka yi ofis ɗin nan, ai daina tura yan kwana-kwana su zo su kashe wutan nan, amma dai ni ba zan zo ba.
Haka ne, amma ka san dalili ne mai ƙarfi ya sa na fito. In ba haka ba inda za a ce a kai amarya jiya kuma in fito. So ya kamata a ce muna gida ne da amarya tana dafa min shayi da taliya ina ɗiba.
Ai ni a nawa tunanin ina ganin auren kamar ma ya so ya fi wannan muhimmanci. Kai da na gama ba ka santa ma, ba mata ba ka santa ma.
To kai da kake maganan ba wani santa nake yi ba, amma ba da ba na santa. To yanzu ina son matata, yanzu ina santa, kuma insha Allahu za mu yi zama na amana, zama na gaskiya, mu ci moriyar aurenmu.
Eh to Allah ya sa haka, mu ma za mu so hakan ai.
Eh a'a, shine ai na gaya ma, in ma da ba na son ta, yanzu ina son ta, ina ƙaunar ta, za mu yi zaman aure ni da ita, za mu yi zaman ibada. Yanzu haka ma ba ta da lafiya, ina so ne da na kammala wannan aiki zan yi wuf sai dai ka je na gida.
Ba ma ta da lafiya ke?
A ba ta dan jin daɗi ne, ka san stress irin na biki, waye waye waye, to ba ta dan jin daɗi, to shine dai. Amma duk da haka na ce kanwata a su je a duba ta, ka gane ai. Ya ko ai kuna nan gauraye a layi kawai, ga kunan kawai a zube.
To ai lokaci ne kuma in dai layi na ja, mu ma za mu yi tun da dai abin gori ne.
Haba Nafisa, wannan wani irin ganganci ne? Ki shigo gidan wani da cikin wani? Ai wannan ba ma ƙaramin rainin wani ba ne, cikin wani? A gidan wani?
Wallahi Hafsa, kin san ba zan yi abu makamancin haka ba. Ni kaina ban san yadda abin ya faru ba, ban taɓa keɓewa da wani ko.
Ban taɓa yi ba wallahi. Hafsa, iya gaskiya na gaya miki, billahi allazi la ilaha illa huwa, ban san yadda abin ne ya faru ba. Ki yadda da ni.
Babu damuwa. Mu je gida, na san yadda zan yi ma.
Wannan abokin nawa ne ya kamata in fara mai albishir kafin su isar masa, tunda shi bai da mutunci bai gaya min auren ba, to ni bari in gaya masa samun ciki.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙalin.
Abokina, yau kuma an tuna da ni ne?
To ai ne ina tunawa da kai, kai ne dai baka tunawa da ni. A yanzu a ce yadda muke da kai Musa, fi sabilillahi za ka yi aure, aure dai ba wani abu ba, aure dai da aure ke da daraja da muhimmanci, ina matsayin abokinka ba za ka sanar da ni ba, ko ban samu zuwa ba ai na yi addu'a.
A'a, dan Allah ka yi haƙuri. Ka san katin auren ma wallahi ban samu daman rabawa da kaina ba, wallahi raba mun aka yi. Ka yi haƙuri abokina.
A to na ji, yanzu ba wannan ba, baban jiniyo, albishirinka.
A'a, baban jiniyo kuma? Daga yin aure kawai yayin zan baban jiniyo?
Ah, ka zama baban jiniyo mana, domin ko yanzu na Hafsat ta kawo matarka, na mata gwaji tana da ciki na wata 2 da kwana 10. Ka ko dole in kira ka baban jiniyo.
A'a, dakata mana. Ban fahimta ba. Ciki kuma? Ba doctor, ba na son irin wannan wasan ba. Jiya ba aka kawo ta fa.
A ba abokina. Muna irin wannan wasan da kai ne, amma ma irin wannan wasan da kai. Kai baka shirya tarban baby ba ne?
A dakata abokina, da Allah doctor, yanzu kana wani asibitin ne?
Na asibitin da ka sani dai, wannan wanda ka sani, ina nan.
To shikenan, gani nan zuwa yanzu nan ina zuwa.
Okay, to sai ka zo.
Gani nan zuwa, gani nan, gani nan.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali ba. Wani alƙalin ban mu san yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba. Masanin gaibu sai Allah ba wani.
Dan Allah ki daina wannan kuka. Kin ga wannan kukan da kike yi, in damuwa ta bayyana a fuskan ki shine zai sa a gane halin da kike ciki. In dai dan ni ne, wallahi kar ki damu. Zan rafa maki asiri. Ai ciwon ya mace na ya mace ne. Mu lallaba mu cire cikin nan ba tare da kowa ya sani ba. Ji.
Na gode da kika rufa min asiri. Wallahi ni ban san yadda hakan ya faru. Kaina ya kulle, tunani kawai nake ta yi taya taya.
Kai, kar ki damu. Insha Allahu daga baya idan aka cire cikin ni zan yi bincike. Yanzu abin da nake so da ke, ki lallaba ki koma falo, kar ki nuna damuwa, saboda nuna damuwar ki shi zai sa Hajiya ta gane halin da ke ciki. Kin ji? Yawa, ni zan fita. Ki lallaba ki shirya he ki fito.
Ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka take tak ba.
Doctor, ni ka san ban fahimci me kake faɗa ba kwata-kwata ba, ni ban fahimce ka ba.
Haba abokina, ya haƙuri, kwantar da hankalinka.
Kana maganar cewa duk wani gwaje-gwaje da ya kamata ka yi ma matan nan duk ka gwada ta, wanda ya zai tabbatar da cewa wannan matan tana da juna biyu?
Haba abokina, wannan fa aiki na ne, karantarsa kuma ne. Na gwada, na ƙara gwada, na tabbatar da matarka tana da ciki na wata 2 da kwana 10. Wai me yasa kake ɗaga hankalinka ne? Wannan ai abun farin ciki ne ai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Musa, dakata. Shi idan an samu rabo farin ciki ake, ba tare da hankali ba. Ka san duk mutum ya kamata ya yarda da kaddara mai kyau ko akasin haka. Idan planning kuka yi dama tun farko ba ku yi planning samu wannan cikin ba, kwantar da hankalinka. Akwai ƙwayar da zan bata ta sha tunda cikin sabo ne zai fita. Ba mai wani abu da ka zaka manta da hankalinka.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Ba maganar ya za a yi a zubar da ciki nake yi ba. Ana maganar matar da ni ko kusantar ta ban yi ba a lokacin da aka kawo matar nan ta fara amai, ko kusantar ta ban yi ba fa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai ina.
Nafisa.
Na'am Hajiya.
Ya kamata a ce kin ɗan samu wani abu kin ci, a ce tun safe mutum bai sa komai a bakin shi ba.
Wallahi Hajiya, bakina ne ba daɗi. Komai na ce zan ci sai ji kamar
Ba ta shi sa ma kawai ban ci komai ba.
Lami!
Na'am Hajiya.
Taho Lamiso. Wannan kwalliya haka?
Ai Hajiya, in na irin wannan kwalliya a ƙauyen burge kowa nake.
To. To kin ga zuwa za ki haɗo ma amarya ruwan Lipton. Amma fa kar ki cika siga. Kin ga tun safe bata ci abinci ba.
To ai Hajiya, dama 'yan birni ba su damu da abinci ba.
Ke tashi da ki ɗauko mata.
To Hajiya.
Shirin ma kawai.
Wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka take
Hajiya, zan iya zama ni ma?
Zo ki zauna mana Lami. A'a. Wa zai hana ki zama?
Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka take.
Assalamu alaikum yaya.
Ina Nafisa take? Ina ta kiran namba ta bata ɗaga ba.
Ga mu nan tare Nafisa, kin ji yana ta kiran ki wai ba ki ɗagawa.
Ok, na bar wayan a cikin ɗaki ne.
Ta bar wayan a uwarɗaka ne.
Ok, ga ni nan zuwa.
Yaya dama.
Tuka take tuka ba.
Kin ji yadda yake magana nan shi ɓace? Bai ma bari na gan faɗin abin da zan faɗi ba kawai ya kashe waya.
Wai Hafsa, wanda yake faruwa ne? Tun da kuka dawo asibiti na ga gaba ɗayan ku ba ku da walwala.
A haba Umma, ban komi wallahi in ga miki dama dattin ciki ne ke damunta kuma mun je an ba mu magani, maganin na ɗakin ta ne shi yasa ma kika ga. Abu.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Bai san ƙarshen tuka take tuka ba.
Musa.
Wani alƙalin bai cancanta a suna.
Lafiya na zuwa haka
Wani alƙali.
Ba na jin daɗi ne.
Kai ba ka lafiya an zai ka ba da lafiya. Ko dai kira da zai duba.
Bai san ƙarshen tuka take ba. Wani alƙalin.
Da kuka je asibitin me aka ce yake damun ki?
Eh, kawai dai ya ce dattin ciki ne, kuma ya ban magani ya ce zuwa anjima komai zai yi daidai zan daina.
To da shike likitan abokina ne, ya yi min bayani kuma ya bani kwafi ɗin result ɗinki. Ya tabbatar min kina da ciki na wata 2 da kwana 10. Waye miki ciki?
Ciki kuma ni wallahi ban san ina da ciki ba, ban taɓa keɓewa da wani ɗa namiji ba, wallahi ni ban san.
Da Allah dakata, da Allah dakata. A ruwa kika sha? Ko akwai abincin da ake siyarwa ne wanda mutum ya ci zai yi ciki? A ina ka miki cikin, a iska kika shaƙa? A ya ki gaya mun baki san wanda, okay na tuna, Isa ne kenan ya yi miki cikin.
Wallahi ni da Isa ba mu taɓa keɓewa da sunan lalata ba. Gaskiya na nake gaya ma, duk abin da zan gaya ma ba za ka yadda ba ne amma.
Tabbas. To yanzu waye ya miki ciki? Ni ne miki ne? A to waye miki ciki? A iska kika sha, in a iska ake shaƙa da duk duni ai da kowa ya yi ciki kenan. Kin ce ba a ruwa kika sha ba, ba abinci kika ci ba, ba a iska kika shaƙa ba, waye miki ciki? Babu. To bari ki jin gaya miki. Ban siya na ce ina buƙatar gyara ba. A bani na daidai kuɗi na shine magana ta. Na siya abu na nemi gyara ne? Har da za a bani gyara?
Lami kenan akwai shiririta. A'a.
Wallahi Hajiya, ina gaya miki can Tanimu har rake yake kawo min in ya tafi gonarsu.
Kaji ana shan rake.
Wallahi har in na je ɗebo ruwa shi ke sayo min ya ɗauko min in mun je ɗebo ruwa da ƙawayena.
Wannan soyayya me yake? A'a, to aka ce to kika bar Tanimu?
To ai baban Tanimu ba zai bari ya aure ni ba.
Saboda me?
Lokacin da muke yara ai mun taɓa fasa masa ƙoyin kajin shi, shi yasa.
Kin san ƙwai a karkara muhimmanci ne da shi fa.
Wallahi Hajiya.
Kawai ku ji ku kawo fasa musu ƙwai.
To ai kajin nasu da yawa ne Hajiya. Kuma baban nasu ɗan karan rowa ne da shi wallahi.
Salamu alaikum. A'a, Hajiya ba ki gajiya da shi biyun tallamin nan.
Da nan tana bar labarin saurayinta Tanimu da ta bari a ƙauye.
Lami, yaudarar Isa zaki?
A ai to Isa shi na musamman ne, ba ki ga abin da yake min ina haƙuri ba.
To masha Allah Lami, tashi ki shiga daga ciki zan yi magana da Hajiya. Tashi.
To shi kenan, bari in je in yi kalallaɓa. Hajiya, yau zai yi daɗi in ka miki.
Idan ba cika gishiri ba Lami.
To ai Hajiya ba zan sa gishiri ba jiya ai kin gaya min yadda zan yi.
To shi kenan.
Hajiya, wallahi wani ƙaddara ce ta faɗo mana yanzu.
Hafsatu, me yake faruwa?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Hajiya ni ban ma san ta yadda zan in fara miki wannan magana ba.
To ai shi magana duk yadda ta zo haka ake yi. Tun da ku dawo asibiti na ga yanayin ki ya canza. Ni ce mahaifiyarki Hafsat. Ba ki da kowa da ya wuce ni. Faɗa min abin da yake faruwa.
Wallahi. Hajiya abin ne dai ba kyau gaskiya.
Ku ji wani alƙali.
Hajiya, wannan magana ku munafurci ne da cin amana da zalunci kawai, ba komai ba. Kuma ni ina zargin da haɗin bakin Hafsa.
Ni ba san me yake faruwa kuma bayani mana.
Abin da yake faruwa shine Nafisa cikin wata 2 ne da kwana 10 da ita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali ba. Wani alƙalin ba mu san yana yi ba.
Wannan al'amari
Ba wani ba. Wani alƙalin
da me ya kama?
Ƙarshen tuka tike tuka ba.
Nafisa.
Na'am Daddy.
Wani alƙalin
Ya aka yi haka?
Ku ji wani alƙali. Wani alƙalin.
Wallahi Daddy ban san me ya faru ba. Duk abin da zan ce maka yanzu ni ma ƙarya ne wallahi ban abin da kuka ji shi ne ni ma.
Ni ba ma wanda nake zargi irin wannan yaron Isa, na fi zargin yaron.
Isa. Isa. Isa, so nawa na kira ka? Ka faɗa mana gaskiyar abin da ka sani game da wannan ɗanyen aikin.
Bai san muna yi ba, masanin gaibu sai
Nafisa.
Wani alƙalin.
Ki dubi girman Allah, ki ba mu hasken wannan al'amari. Ki faɗa mana me ya faru.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali.
Ina magana da Nafisa kin yi shiru.
Wani alƙalin.
Ba dan Allah ka yi haƙuri. Wallahi ban sani ba. In za ka tambaye ni su 10 ka zan gaya ma ban sani ba.
Nafisa, wannan cikin naki ɗan baiwa ne? A ruwa kika sha ko abinci kika ci ko kawai a sama kika same shi ne?
To kin ga wannan al'amari idan ba mu samu hasken wannan maganar ba, to kin ga zama ya haramta. Ya zama dole mu umarce shi ya sauke miki. Ba a taka ruwa a ɗibi ruwa.
Dadi, duk wannan maganar da take faɗa duk ƙarya ne, duk maganar banza ne. A Dadi, Momi, don Allah ku yi haƙuri ku gafarce ni, amma ni na sake ki saki ɗaya.
A Ba Musa. Jiya jiya fa aka yi aure na, yau ka ce ka sake ni. Musa, ka ji tausayi na mana, wannan kaddaran ta min nauyi da yawa. Dan Allah Daddy, ku sa baki. Mommy, taimaka min dan Allah.
Haba yaya, ya za ka yanke irin wani ɗanyen hukuncin akan Nafisa? Ai sai ka bari sai an yi bincike. Haba mana, wannan lamarin Nafisa akwai sarƙaƙiya a cikin shi. Haba, ka bari a yi bincike mana.
Wani irin maganin bincike kike yi da ya wuce wannan?
Daddy.
Hafsa, ai duk wata magana ta ƙare, ba wani sauran bincike yanzu. Yanzu ke ta yaya za ki kalle mu, mu zauna da ke tuntuni ana wannan maganar, sannan kuma a zatonki zan iya renon ɗan da ban san asalinsa ba? Ba zai yiwu ba.
Ba munafiki irin yaron nan. Sai da shi da
Wani alƙalin
Ba tashi ka bani kana ta tafi da tsohon ma.
Ai sai ki tashi ki kwashe kayanki, ko ba haka ba ne?
Haba yaya, haba yaya, ka daina yi mata irin wannan abun mana. Ya dai kamata ka fara yin bincike a kai.
Wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin.
Masoyina, yau kuma sha'awar kuka kake yi? Wallahi kai komai kai ma kyau yake ma. Na ma kwalliya ne, na san dole yau in tafi da imaninka.
Wai kyauta irin mahaukaciya ce. Me yasa baki da hankali? Ki baki san lokacin wasa ba. Allah ki wuce ki bani kun bata miki rai a wurin.
Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba.
Bayan sirikinka ya fito, ka gaida shi, kana jin irin kunyan nan da ake ji ta tsakanin siriki da siriki, sai ka shafa kanka ka ji ba hula, kuma yayin da wani ɗan iskan aski ne a saman kanka. To ya kenan? Mafita ɗaya ce, ka kirawo wannan nambar waya domin sayan hula kowace kala ce direct daga Maiduguri, kuma a lokacin da kake so a kawo maka ita a duk inda kake.
Easy Caps. Call 0904 099 8577.
Wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna.
Wannan al'amari, wannan al'amari. Kai.
Wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba.
San Daddy.
Hafsa,
Daddy, dama na ce da Allah ina son ka bani dama domin in yi bincike akan case ɗin Nafisa, saboda gaskiya lamarin Nafisa akwai sarƙaƙiya a cikin shi.
Good, Barista Hafsa. Gaskiya zan ji daɗi idan kika yi wannan binciken. Kuma ina tabbatar miki da cewa matuƙar an gano wannan annamimin, kai, wato ina ganin ko sama ta bakwai aka kulle shi bai yi ba, sai dai life imprisonment.
Ni kai na zan so a ce kin yi binciken nan, saboda wannan lamarin gaba ɗaya ya rikita min ƙwaƙwalwa ta wallahi.
I'm proud of you.
Shikenan Daddy, na gode Daddy.
Wato Hajiya, kin ga bikin nan ko ba ƙaramin jin daɗi ne ba. Kin ga na sallame ta, yanzu sauran ƴar kanwar ita kawai ita ta rage. Kai, wato in Allah ya baka mata ƴaƴa a gabanka baka da kwanciyar hankali. Kullum zulumi tunani wa wancan ta za mu, wani gida za ta je, menene zai faru. Kullum kin san ka isa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya tashi aurar da Fatimatu Zahra ga Ali bin Abi Talib, ya zama da ita mata nasiha, irin nasiha da ne mai ya ce wane ne ni a gurin kai babana ne? Ya ce to wane ne ni a gurin wanda muke sa goshin mu a kan kai manzon sa ne? Ce saurare ni da kunnen basira ki ji abin da zan gaya miki. Ce gobe kiyama idan baki bi mijinki sau da kafa ba, kina kallo na ina kallon ki, ba abin da zan yi.
Allah dai ba su zama lafiya.
Amin amin. Wallahi Aisha. Wai kuma? Ke wai gani.
Bai wuce yan bikin nan ne. Babu abin da babu a ta amma ne.
Kin san ƴan karkarar nan su Laure akwai damuwa, Laure akwai damuwa.
Sai haƙuri.
Wallahi tallahi.
Na Nafisa lafiya? Me ke faruwa na yanki haka?
Nafisa kuma?
Nafisa kuma a daren nan?
Shigo da ita. Hajiya.
Alhaji, me ya kawo ki?
Nafisa.
Ana magana kina mutane kuka.
Jiya ba muka kai ki ba.
Baba Musa ya sake ni.
Ya me?
Ya sake ki?
Ya sake ki?
Ke ko wani irin zunubi kika aikata da har Musa ya sake ki washe garin daren aurenki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kuma da sanin alƙali a wannan maganar?
Amma dai ko Musa ya cika butulu.
Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki tuka ba.
Zan biki amma yadda mutane daga tari sai jimami.
Bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki tuka ba.
Kin san ko waye? Assalamu alaikum.
Alƙali, ban san wani irin zunubi na aikata ba da har aka yi min irin wannan mummunan hukuncin. Yau ina ce Nafisa ‘yarka ce, kuma kowane irin laifi ta aikata, kai a matsayin ‘ya take a gurinka, kai mai iya yanke mata hukunci ne, kai mata faɗa. Amma kuma sai kun ga Nafisa a gida, jiya ku aka yi auren ta ba.
To ai ni ɗin ne da kaina na sa Musa ya ɗauki wannan matakin. Kuma abin da ya kamata ka sani shine, Alhaji Tahir, Ko kai ne a matsayin mahaifin Musa, to ba ma wai matakin da ya ɗauka ɗin nan kaɗai za ka tsaya ba, don na tabbatar sai ka haɗa da wani abun daban.
Ku ji wani alƙali.
Wani mummunan laifi Nafisa ta aikata har aka sake ta a washe garin aurenta? Ka duba fa ka gani fa, walau mutanenmu na karkara ba su gama batsewa ba, ga suna suna gida. Yanzu kawai sai a zo a ga Nafisa kawai a gida kawai kuma ta dawo.
Bari ka ji, ba na katse hanzarinka ba. Wato wannan al'amari ya yi muni. Ta ya za a yi a ce a wanke yarinya a kawo ta gida, amma wai a wayi gari ciki ne fa da ita wata 2 har da 'yan kwanaki?
Ciki!
Ciki?
Nafisa?
Ciki?
Haba, ai kuma guza ba sa irin wannan aikin. Haba. Haka ke ma sai zufa ke keto miki.
Ke ko Nafisa, waye miki wannan ciki?
Wallahi Hajiya ban sani ba.
Nafisa, da gaske kina da ciki?
Dadi, haka likita ya ce. Amma ni ma wallahi ban san da shi ba.
Ke, kar ki mai da ni ƙaramin yaro. Ban gane baki san waye miki ciki ba. Eh? Me yake nufi da wannan maganar?
Wallahi Abba ban sani ba. Shi ma baba tun safe tambayan da yake min kenan, ban sani ba, ba zan muku ƙarya ba.
Nafisa, mu iyayenki ne. Ko za ki ɓoye ma kowa, bai kamata ki ɓoye mana ba. Ki gaya mana waye miki ciki.
Wallahi Umma da gaske nake. Ban san wanda ya min ba.
Nafisa, wai in tambaye ki, haka nan kawai mutum zai iya wayan gari ya gan shi da ciki? Haba Nafisa, haba Nafisa. Yanzu duk irin tarbiyyar da ne miki, duk irin tarbiyyar da ne miki kin zubar da ita? Eh? Da wani ido kike so kalli al'umma yanzu a waje? Me kike so in gaya musu? Ba Nafisa, haba.
Ta bar falon.
Nafisa, kin ban mamaki. Ban taɓa tunanin ko a mafarki za ki iya wannan abun ba. Ba komai, ba zan miki baki ba. Rayuwa ce. Ni ba zan miki baki ba.
Na'ima za ta taso ta ƙaraso wajen Nafisa.
Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah.
Assalamu alaikum. Alhaji Tashi. Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Ya family kuma?
Lafiya lau wallahi.
Ai yanzu na fito zan wuce wurin aiki, na ce bari in fara biyowa da majaji.
Masha Allah.
Akan abin da ya faru.
Jaji kuma?
Ashe abin da ya faru da Nafisa kenan. To ai ta haƙuri dai Alhaji Tahir, ai ta haƙuri. Ka san mata ko kuma in ce maza, tunda ba za a iya gane waye yake da gaskiya a cikin su ba. Dole sai an zaunar da ita Nafisa, an zaunar da mijinta kafin a iya gane waye yake da gaskiya. Da Allah kar a ce za a sa ta aite mata faɗa, da Allah a bari a yi bincike tukunna.
Ke dala ɗaya, tsaya tukunna. Shi sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuffa alaika hadha, ka kiyaye wannan a gare ka, ya kama harshen shi. Aka ce fa akaza bi lisanihi, sai ya kama harshen sa. Ka san me zaka dinga faɗa. Me ka zo kana min wani surutu wani abu kaza kaza, me faru da ƴata nan? Ƴata lafiya ta kalau, ba abin da ya same ta.
To yanzu zan fito, mai ɗaki na take ce min ashe abin da ya faru da Nafisa kenan. Yar wajenka. Na ce me ya faru, take cewa gashi gashi. Shine na ce to bari kafin na wuce wurin aiki zan biyo in majaji. Da Allah ai ta haƙuri. Ai ta haƙuri da Allah.
Kai.
Allah Tahir.
Cewa aka yi ka faɗi alkhairi ko kuma kai shiru. Ko ba ka hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ba? Ya ce to me zaka zo kana maimakon koyi mutum zaton kirki sai ku zo kana mai zaton sharri? Ba abin da ya samu yata, yata tana nan lafiyar ta kalau, ka ji na gaya maka.
To yanzu Allah Tahir, kana tunanin a matsayina na makocinka kuma amininka ni zan ma kazafi ko kuma ne wa Nafisa kazafi? Kana tunanin zan ma kazafi, Allah Tahir?
To na gode Allah saka.
Wannan haƙƙi ne na maƙwabtaka.
Naji.
Idan wani abu ya same ka mai kyau, Ka zo ka taya maƙocinka farin ciki akan wannan abin.
Ƙwarai ƙwarai kuwa.
Haka zalika in wani abu ya same shi mara kyau, ka zo ka taya shi jaje, ka taya shi alhini akan wannan abin da ya faru.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai kuwa, to na gode, je ka. Na gode, sai an jima.
To sai an jima.
Sa'idawa. Kaga shi wani bushashe da shi. Ya zo ya zo mu wani abu abin nan. Munafiki kawai.
Nafisa, ina gajiya?
Ya aiki?
Ya gida?
Lafiya ƙalau wallahi.
Ya yau kuma?
Ƙalau, alhamdulillah.
Ashe haka abu ya faru. An ce auren ki ya mutu ko?
Wallahi.
Kai, to Ubangiji Allah ya kiyaye.
Amin ya Amin ya Amin.
Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya rufa asiri. Allah ya rufa asiri.
Na gode.
Ya wasanni.
Wani alƙalin.
Alhaji Tahir, abin da kake ta ɓoye min da yanzu gashi ya fito fili, ya bayyana, kowa ya sani. Tun farko ban san menene dalilin ka na ɓoye min ba. To yanzu ma dai na dawo a karo na biyu na sake ma Allah kyauta a matsayina na makwabcinka. Allah ya kyauta, Ubangiji Allah ya kiyaye na gaba. Allah ya kiyaye. Na barka lafiya.
Sanda zuwa, Hafsa.
San Nafisa, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Nafisa, wato kuma tun da kika baro gidanmu wallahi hankali na ya kasa kwanciya. Nafisa, ko bacci na kasa yi, abin nan ya dame ni. Shi yasa ma kika ga na zo wurin ki domin mu tattauna. Nafisa, kin dai san cewa ni barista ne. To dan Allah sai yasa na zo wurin ki domin mu tattauna in gane ainihin inda matsalar nan take. Kuma kafin ma in zo nan sai da muka tattauna da Abba, ya bani goyon baya akan in yi binciken. Kuma Nafisa, insha Allahu in muka gane gaskiyar lamarin inda yake, Abba zai yanke ma kowane ne wannan hukunci mai tsanani. Amma haka ba zai yi ba sai har kin gaya mini gaskiyar lamari. Nafisa, dan Allah dan Annabi, ya aka kika samu ciki?
Hafsa, da na bar wannan sirrin wa ni kaina tunda kaddara ta ce. Amma yanda na ga kin damu akan wannan kesi, insha Allah zan gaya miki gaskiya. Hafsa, an taɓa min fyaɗe a makaranta.
Fyaɗe? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Haba, ai biri yayi kama da mutum. Wallahi Nafisa, ba ganin ido ban taɓa tunanin zargin ki cewa haka zai iya faruwa da ke ba. Nafisa, ta yaya haka ta faru to?
Hafsa kenan. Wallahi iya abin da na sani ke. Ban san wanda suka min ba, ban ma san sanda abin ya faru ba, amma ni na san an min fyaɗe.
Kai. To shikenan, babu damuwa. Insha Allahu Nafisa zan yi bincike. Amma me duk yanda nake son in yi bincike, in baki bani haɗin kai ba to gaskiyar ba za ta iya fitowa ba. Saboda haka insha Allahu idan yiwuwar dawowa yayi zan dawo zan tambaye ki, ina son ki gaya mini gaskiya yanda abin ya faru.
Insha Allah.
Na gode. Ni zan lallaba insha Allah.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali. Wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba.
Yaya?
Hafsa, tun safe kika fita ba sai yanzu kike dawowa, ina kika je haka?
Yaya, gidan su Nafisa ne. Nafisa ne.
Gidan su Nafisa.
Ƙwarai kuwa.
Gidan su Nafisa. Malam, waye gayyace ka? Waye saka bakinka a ciki?
Haba ya Musa, bai kamata kana kyaran shi haka ba, kar fa ka manta yayanka ne.
To ai ni abin da ma yake ya fi min zafi ma a rayuwata kenan, in na tuna wai wannan yayana ne mun haɗa jini da shi, wannan abin yana ƙona min rai fa.
Wannan daidai yake da kana ja da ikon Allah.
Ni ban ce haka ba, kar ka kai ni gaba, kar ka kai ni gaba.
Yayi Musa, a gaskiya hukuncin da ka yanke ma Nafisa baka kyauta ba, da baka tsaya ka yi ƙwaƙƙwaran bincike a kai ba.
Wani irin bincike? Ciki ne da ita ba har na wata 2? Haba dan Allah.
Haka ne yayi Musa, ciki ne da ita har na wata 2, amma na je mun tattauna da Nafisa, wallahi ba ta da laifi. Yaya, fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe? Fyaɗe?
Ƙwarai kuwa.
Waye mata fyaɗe?
Ba irin ta. Da tsayawa kai bincike akai kafin ka yanke hukunci, wannan shine abin da ya kamata.
Wayyo Allah, na shiga uku. Kina ji yanzu an waye ya mata fyaɗen dan Allah dan Annabi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na sani. Nafisa ta ba taɓa aikata irin wannan kuskure. Tabbas sai dai sharri ko kuma fyaɗe. Amma Nafisa ta ba ta ɗaya daga cikin irin wannan matan masu banzatar da kansu wanda ba san abin da suke yi.
Tsaya mana, ban fahimta ba, na kana Nafisa ka kai ma saurayinta ne ko ban fahimci wannan abin naku ba.
Tabbas ni ne asalin saurayin Nafisa. Musa ɗan uwana ya nuna yana son ta. Ya je samu babanmu. Babanmu ya umarce ni da in ban mai ita. Babu yadda zan yi, haka na haƙura da ita. Na ban mai ita amma
Alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba, wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah.
Yaya?
Hafsa, tun safe kika fita ba sai yanzu kike dawowa, ina kika je haka? Idan suna Nafisa. Malam, waye gayyace ka? Waye saka bakinka a ciki?
Haba ya Musa, bai kamata kana kyaran shi haka ba, kar fa ka manta yayanka ne.
To ai ni abin da ma yake ya fi min zafi ma a rayuwata kenan, in na tuna wai wannan yayana ne mun haɗa jini da shi, wannan abun yana ƙona min rai fa.
Wannan daidai yake da kana ja da ikon Allah ke.
Ni ban ce haka ba, kar ka kai ni gaba, kar ka kai ni gaba. Yawwa.
Yayi Musa, a gaskiya hukuncin da ka yanke ma Nafisa baka kyauta ba, da baka tsaya ka yi kwakwaran bincike a kai ba.
Wani irin bincike? Ciki ne da ita ba har na wata 2? Haba dan Allah.
Haka ne yayi Musa, ciki ne da ita har na wata 2, amma na je mun tattauna da Nafisa, wallahi ba ta da laifi. Yaya, fyaɗe aka yi mata.
Fyaɗe? Fyaɗe?
Ƙwarai kuwa.
Waye mata fyaɗe?
Ai ba irin ta ne. Da tsayawa kai bincike akai kafin ka yanke hukunci, wannan shine abin da ya kamata.
Wayyo Allah, na shiga uku. Kina ji yanzu an waye ya mata fyaɗen dan Allah dan Annabi wallahi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dama na sani. Nafisa ta ba taɓa aikata irin wannan kuskure. Tabbas sai dai sharri ko kuma fyaɗen. Amma Nafisa ta ba ta ɗaya daga cikin irin wa'annan matan masu banzatar da kansu wanda ba san abin da suke yi ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tsaya mana, ban fahimta ba, na kana Nafisa ka kai ma saurayinta ne ko ban fahimci wannan abin naku ba.
Tabbas ni ne asalin saurayin Nafisa. Musa ɗan uwana ya nuna yana son ta. Ya je samu babanmu. Babanmu ya umarce ni da in ban mai ita. Babu yadda zan yi, haka na haƙura da ita. Na ban mai ita, amma har yanzu santa yana nan a cikin zuciyata. Kuma ba zan taɓa daina son Nafisa ba.
Alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali ba. Wani alƙalin ba mu san yana yi ba.
Kina ji ko? Sai in gaya miki. Dole abin ma in
Malam, dan Allah da Annabi ka haƙuri.
Malam, ɗan tsaya mana da Allah. Ta bige ka kuma ta ce ma dan Allah ka yi haƙuri. Kuma ka ɗauki leda za ka wuce, bi ma'ana baka haƙura ba kenan. Kuma naga ko sheɗan aka wa laifi aka ba shi haƙuri ai yana amsa ko?
Saboda ba ita ta yi min laifi ba, don haka bai kamata ce ita za ta bani haƙuri ba.
To waye ya ma laifi?
Ke ce kika min laifi da kika sace zuciyata a lokacin da ban taɓa tsammani ba.
Billahi lazi na ɗauka ma wani abu zaka faɗa mai muhimmanci. To garin ya ni kuma na sace ma zuciya, ban san ka ba, ban taɓa ganin ka ba, kawai daga haɗuwa hanya daga an ma laifi sai a sace ma zuciya, ka haka kake?
Wannan shine tambayan da ya kamata ki bani amsar shi. Garin ya kika min laifi? Garin ya kika sace zuciyata? Garin ya kuma baki taɓa gani na ba gashi kuma kin yi min sata.
Shine abin da na tambaya.
Yanzu amsar ke zaki bayar ko ni zan bayar?
Tambaya ne kai ya kamata ka ba da.
Ko?
Eh.
Gaskiya baki kama da barauniya ba. Kin yi kama da mutum mai kirki, kuma na tabbatar mutum mai kirkin ce. Haka ne?
Fahimtar ka kenan.
Shikenan, na san za ki so ki san sunana. Sunana Isa.
Kin riƙe suna? Ita wannan sunanta Humaira, ƙawata ce. Ni kuma sunana Nafisa. Ko? Ƙawarta ce ne. Mun gode, sai an jima.
Amma sunan naku yayi daɗi sosai.
Haka kowa ke faɗa.
Shikenan, na gode ni ma.
Sai an jima.
Sai an jima kuma. Na san jikinki yana ta rawa, kina ta Allah Allah in baki namba na. Babu komai, ni samun naki sai in kira ki.
Gayin nan da abin dariya yake. Sami shi number na.
Shikenan. Na san duka ɗaya ne.
Bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali.
Karɓa.
Okay, sorry.
Sai an jima.
Zan kira ki da daddare. Kar ki manta sunana Isa.
Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san.
Yau kin dawo makaranta, ki ban labarin saurayin ki.
Wallahi an ta gera da.
Rama, ki san dariya kike min kwanaki da ya caja miki fa har da wani ramewa. Masoyiya.
Anti ba dole ba.
Kin gaya miki ba a wani ragawa namiji in wani ki yi mishi.
To an tana da fashin shi ne.
Ah, wallahi ni ma na kasa bacci, jira nake saurayi na kira ni. Ina wannan zamanin ka samu saurayi riƙe shirran sake kwarago. Ni ma yanzu yana kira na. Allah sarki dan halak. Hello? Ka yi laifi mana, sai da ne bacci ina tsakiyar mafarki za ka kira ni.
Ƙarshen tuka tiki tuka ba.
Ai ba ka laifi, wasa nake wallahi, ban yi bacci tun ɗazu jiran ka nake.
Wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani
Sai amma zuciyarka za ta fara ƙarya bayan zuciyarmu ɗaya da ni da kai, abin da kake ji shi muke ji wallahi.
Alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki tuka ba.
Ba za ka zauce ba ne, ta yaya ma zan bari ka zauce? Ina tare da kai dare da rana insha Allah. Ba zan taɓa ma ƙarya ba har ƙarshen rayuwata.
Wani alƙalin bai san muna yi ba, masanin gaibu sai Allah. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki tuka.
Hello baby. Da fatan dai ban tashi ka daga bacci ba ko?
Haba Gimbiya, ani tamkar bawa nake a gurinki, kina da damar da zaki komai a kaina, kuma a lokacin da kika ga dama.
Ai ni ma baiwar ka ce baby. Kai ka san kai na gaba ne a cikin rayuwata. Kalaman ka fa rayuwata ce, ji nake kamar na mallaki komai ina jin wannan daddaɗan muryar naka.
Irin wa'annan kalamai naki masu kama da busar sarewa, ai manta komai nake yi.
Allah ya bar mu tare sani. Wallahi ina bala'in kewan ka. Ina bala'in kewan muryar nan naka. Mai daɗi kamar ana busa sarewa.
Ok, to shikenan, a taƙaice dai kina buƙatar ganina kenan.
Sosai ma kuwa, ai kai kanka ka san kiran da na maka ina son ganin ka, in ban ganka yau ba ai da matsala. Ai kai ka san ina bala'in son ka. Ka sani, ka bari kawai mu haɗu zuwa ƙarfe 5 na yamma. Hello?
Gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki tuka ba.
'Yar gata.
Na'am.
An tashi lafiya?
An tashi lafiya.
Jiya na so in kira ki sai wani aiki ya hana ni. Sai na ce to bari in bari sai da safe na kira ki.
Ba komai wallahi.
Ya na ji kamar ranki a ɓace.
Raina na ɓace ne saboda Barina shi da ni akan auren ta har yanzu.
To Allah ya baki haƙuri.
Amin.
Kin dai yi sallah ko?
Na yi sallah.
To shikenan, sai an jima.
Za ka kira ni anjima? Sai na ji ka.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba. Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba.
To shikenan ranke daɗe. Allah ya kai mu anjima. Ai duk yadda kike so haka za a yi.
Haba, kai tun ɗazu wanke mota har yanzu baka gama ba, fi sabilillahi, kuma ni zan tafi ofis ne ba.
Ai na riga na gama, kaɗan ya rage, tayoyin kawai ya rage ne in wanki. A haƙuri, za a ƙarasa insha Allah.
Na baka minti 5 ka gama wankin motar nan, in ba haka ba wallahi za ga irin kalan hukuncin da za a yi ma.
Shalelin daɗi, me yake faruwa ne?
Wallahi daɗi, wai wannan tun ɗazu fa ya wanke motar nan, ya san zan tafi ofis, amma tun ɗazu ban san me zauna yake yi ba.
Isa, wai kai wani irin shashasha ne da kai haka? Eh?
Na riga na gama.
Kullum magana fa nake maka akan ɓata masa rai da kake yi.
Ma ya rage ƙarasa.
Amma ka san ofis zai tafi ko? Kaga irin wannan halin nan naka. Na sha maka magana ko?
Insha Allah ba za su.
To bari ka ji in gaya maka. Wannan maganar ta ƙare daga yau. Idan ka ƙara sai dai ka bar gidan nan. Zan iya korarka ka bar gidan nan. Ba zan ɗauki wannan abun ba.
Dadi, a yi haƙuri, ai bai kai ga a kore shi ba, saboda yanzu daɗi idan ka kore shi a gidan nan mutane cece kuce zai yi yawa a kanka. Dadi, a yi haƙuri a bar wannan dai magana.
Shallalin daɗi, na gane maganar ka. Ni ka san ni ɗin ba na son in ga ana ɓata maka rai.
Na sani daɗi.
To ba komai.
Thank you daɗi.
Amma ba damuwa.
Thank you daɗi.
Minti 2.
Ah, kana ji? Ban wannan wayan mu gani. Ban wannan wayan.
Ai yanzu minti kaɗan ya rage.
Ka bani wayan nan, ai saboda wayan ne yake sa ka kake bata lokaci kake bani wayan kawai, bani ban wayan.
Bani.
Musa.
Wani alƙalin.
In ka ga dama ka buɗe min gate.
Wani alƙalin. Wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin.
Yau ka buɗe baki.
Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ba mu san yana yi ba. Wani alƙalin bai san muna yi ba. Masanin gaibu sai Allah ba wani ba. Wani alƙalin bai san ƙarshen tuka tiki taka ba.
Ba ni waya na, Lami.
Na ganta a ƙasa ne shine na haɗa ma. Halaka bi yadda ita ne baka sani ba.
Eh, ina cikin wankin moto ne ta faɗi, ban sani ba.
Ayya, gashi kuma ta ci sikirim. To ya zan yi yanzu idan zan kira su inna? Daman kai kaɗai kike ara min wayan kira su.
Kar ki damu. Insha Allah zuwa gobe zan gyara. Yau Lami, dan Allah ki je kicin mana ki dan samo min abinci, ki dan ɗibo ki kawo min, wallahi ban ci abinci ba. In ma baki samu abinci ba, ko biredi kika samu za ki iya kawo min.
Jiya ma ai na kama abinci da daddare amma ban same ka ba.
Eh, ina bayan wurin famfo, Hajiya ta bani wanki wallahi. Ban gama ba ma sai kusan 12 na dare.
To shikenan, bari in shiga.
Yawa Lami, dan Allah ki ɓoye a hijabi, kar ki bari kowa ya gani.
To.
Kin ji?
To.
Yawa, na gode. Na san ni mai laifi ne, sarauniyar mata. Amin afuwa.
Tun ɗazu baka ce min za ka zo. Sannan ka ce min ga kuma fito in ga ba kowa a wajen na, ni ban ji daɗi ba wallahi.
Ki haƙuri. Wallahi gosu ne a tare.
Ka yi haƙuri, dama wasa nake yi.
Ai na sani sarauniya ta ba ta son ɓacin rai. Kamar yadda ni ma ba na fatan abin da zai jawo ya ɓata mata.
Shi yasa nake son ka, saboda kana amsa kirana ko da wani lokaci na nemi.
Kullum ina zaman jiran ki ne. A duk lokacin da kika kira ni ya zama dole in amsa kira.
Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin ban san yana yi ba. Wani alƙalin, ku ji wani alƙali, wani alƙalin ban san yana yi ba. Ƙarshen tuka tike taka ba. Wani alƙalin bai cancanta a suna ba. Ku ji wani alƙali, wani alƙalin.
Baby, baby. Lafiya. Ya na ga duk ka canja kamar wani abu ne.
Kar ki damu, babu komai. Ya kamata in je gida yanzu. Na san abban ya kusa dawowa.
Tun yau zai yaushe ka zo?
Kar ki damu. Ai duk lokaci na lokaci. Kin ga yanzu amma yamma ya kamata in je.
Amma gobe za ka zo?
Eh, zan zo.
Da ƙarfe nawa?
Kamar da safe haka, kin ga zo da wuri kenan.
Ko da yake ba damuwa, ina tashi zan kira ka saboda in san lokacin da za ka zo.
Ɗazu da zan fito waya na ya samu matsala.
Kash, amma ban ji daɗi ba.
Kar ki damu.
Ba damuwa, ka dai san gobe ai weekend ne, ko da yaushe ina gida, kawai in ka zo ka same ni.
Shikenan masoyiya ta, na gode. Miss you. Shiga gida to.
Sai ka fara Wallahi sai ka fara tafiya.
A'a, sai kin shiga gida. To shikenan.